Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 42 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tunda aka fasa auren Tanko, ya sha jaje wajen abokan aikinsa. Hajiya kuwa a gidan ta kwana a ɗakinta tare da 'yan uwanta mata. Tunda bikin 'yarta ake yi, sai an gama za ta bar wa malam gidan shi. Washe gari tunda wuri Bello ya ce amarya ta shirya, za su kama hanya. Duk iya kayanta na sawa da komai an shirya. Yana zuwa bayan motar aka shirya komai aka rufe. Malam da 'yan uwa sun yi wa Farida nasiha daidai gwargwado. Har Hajiya mata faɗa inda ya kamata, sai kuka take yi. Haka aka saka ta bayan mota saboda Bello ya ce zai ɗauki uban gidansa a gaba. Shi kaɗai ya ja amaryarsa ana ɗaga mata hannu suka tafi. A ƙofar gidan yayan Uche ya yi fakin, Uche ya fito da kayan shi ma aka sake loda a motar. Sai lokacin ya kula da mace. Bai san Bello ta aure ba, ya ce, "Me kana yi da mata a cikin wannan mota?" Bello ya ce, "Mu je zan maka bayani, oga." Uche ya shiga karewa Farida kallo wacce ke lulluɓe da mayafi tana shishsheka. Shi da Uche ba tare da yadda ba ya shiga mota, Bello ya ja suka ɗauki hanya. Sai da suka ɗan yi nisa bayan sun hau babban hanya, Uche ya sake cewa cikin hausarsa da ba ta fita, "Wai ina za ka kai wannan mata ne?" Bata gane ba. "Belloti, kar ka jawo na yi losing control, ba za ka ji da kyau ba." "Eh?" Cike ya faɗa. Farida kuka tsaya tana zare ido. Matsiyaci Belloti sai da ya tabbatar sun shiga daji sosai sannan ya ce, "Amarya ta ce, aure aka ɗaura mu." Uche ya ce, "Ban gane ba. Aure da ka sani dai?" Ya ce mai, "Aure da ka sani dai, wallahi ka ji ƙarshen rantsuwa." Uche ya san idan Belloti ya ce wallahi to da gaske yake. Hannu ya ɗaura ka yana ihu ya ce, "Ihu, tun da ka yi rantsuwa irin na masallaci irin naku, to fa na san da gaske yake. Kai wannan yaro baka da hankali. Ya kuna aure kamar wasan ƙananan yara? Yaushe ka fada soyayya, Belloti? Yaushe ka san hali nasa? Ka san abin da yake yi, amma kawai ka yarda ka aure ta. Amma yaro baka da hankali." Can ya sake wani ihu yana, "Hausa people, dama haka kuna yin auren ku?" Farida juya kalla tana zazzara ido. Sai Uche ya sheke da dariya ya ce, "Gaskiya ban hana ka ba ka so mijinka, ni ba ruwana. Ba ni zan ɗau nauyinka ba, ina faɗa maka gaskiya ne, baka yi hankali ba, ko baka da iyaye ne, a haka ya ganka?" Farida ta fashe da kuka kawai. Uche ya buɗe baki ya ce, "Sorry baby, ya sunanka, ko sunanka Ummi?" Belloti ya ce, "Sunanta Farida." "Ah, na zata duk Bahaushe Ummi ana kiran shi," ya ƙara faɗa. "Kar ka yarda da wani Farida, ka fi dacewa da Ummi kawai." Uche idan ya kalli Farida sai ya kwashe da dariya, ya ce, "Za ka ci ubanka yaro, ɗakin ku ɗaya ne tala gidana." Waƙar su ta 'yan coci ya ɗauka ya sa da yaren Ibo yana bi abinsa. Belloti shi ma saboda zama da Uche ya iya waƙar, sai bin waƙar yake yana tuƙinsa abinsa. Farida mamaki ya kama ta, sai ga Belloti ya zaro wiwi ya kunna tare da furta, "Sorry master." Uche ne ya ce, "Miƙo min ɗaya ni ma." Suka bulbule Farida da hayaƙin wiwi. Gashi sun ƙi sauke ko da gilas ne. Farida ma ba kunya gare ta ba, ta ce, "Dan Allah ku sauke gilas, kana uban share gudu kana jan wiwi, ga kun kulle ko ina. Ni za ku samu ciwon kai, ko tsoron mutuwa ko ba kwa yi?" Beloti ya ce, "Kowa ya mutu kwanansa ne ya ƙare, aljanna ta mai rabo ce." Ya sheke da wata uban dariya. Uche ya ce, "Ke yarinya, ka daina damuwa, idan an mutu cike nan bacci ake yi mai daɗi a kabari, ba wanda zai dame ka." Ya ƙara ɗauko ta kwalba giyarsa ya kora. Belloti ya ce, "A hawa ga ashe akwai ragowar, ni ma ɗan miƙo min. Kwana guda kenan ban kora ba, ya kuwa motar kayanmu? Ina ji ina fatan dai ta iso ba kama mana ba." Uche ya ce, "Kaya suna nan sun je tuni, shi yasa na matsu mu koma, akwai sabuwa an fitar da kwalba karama, amma ta fi wannan girma." Belloti ya ce, "Nice, very very nice, akwai harka kace." Suka tafa. Farida ta ga ko kula ta ba sa yi, harkar gaban su kawai suke yi. Sauraron ta ma ba sa yi. Sai da aka yi nisa Bello ya ji ya ce, "A wai dama kina ciki ne? Ai na manta da ke wallahi."
Farida ce ta harare shi ta furta, ta sama na tashi. Kar fa ka raina mun hankali, wallahi na fika tijara. Idan kanka yana hayaƙi, ni wuta ke tashi a ciki. Wuce yana ji ta ce wuta na tashi a kanta, ya ce, a yarinya, za ka rasa gashin kanka idan wuta yana tashi a kanka. Ga kuma gashi akwai kyau a kan mace. Tsaki Farida ce kawai. Belloti ya ce, za ki san kin wa ubangida na tsaki. Zan ga tijarar da kika haife ni. Wallahi kika min iskanci, a dajin nan zan tsaya na jefar da ke. Ba na son rashin kunya wallahi, ki kiyaye, kar ki ja kanki. Kar ki ja kanki tunanin da ci dama cewa baki san ni ba. Saboda ba ni da mutunci, ni cikakken ɗan tijara ne, tantiri ne. Bari mu je gidan zaki gani. Bari mu je gidan zaki gani da idonki. Ba wata 'yar birni da ta isa ta raina min hankali a yanzu. Aurenki nake yi, ki lallaba ni ko zaki samu abin da kike so. Amma idan kika ce rashin kunya zaki mun, Ki lallaba ni wallahi ko ki zama sakin wawa. Na dai gaya miki. Farida ce ta ce, amma dai ka san na maka adalci. Zuwan farko na amince na soka. Da kika ga baki da mafita ba, ai dole ce ta sa kika aure ni, amma da wanda ya fi ni ne ya zo ko kallo na ba za ki yi ba. Wani dare ne jemage bai gani ba. Wallahi duk abin da kika ga ya samu gafiya, jelatta ce da ta bari a waje ta ja mata. Ki lallaba ni mu zauna lafiya. Ba ni da wurin zalartar ki ko dan saboda Manal. Darajar Manal zaki ci, amma idan kin yi haƙuri da abin da zaki gani sai mu zauna lafiya. Ni soyayya nake buƙata, idan zaki mun ba abin da ba zan miki ba. Bana neman mata shi yasa. Idan kin ki ji kin ki gani mu zauna lafiya, idan kin ce shishigi zaki mun kuma jikinki zai faɗa miki. Idan baki yarda ba, idan mun je Sabon Gari ki shiga cikin bariki ki tambaya waye Belloti. Saboda Manal kaɗai zan dinga raga miki. Shiru suka yi suka ci gaba da tafiya. Sai da aka ɗan yi ɗan nisa Belloti ya sake juya ya ce, kina ciki ne? Farida tsoro ya kama ta, ta ce, don Allah mu koma ɗauko yaya Yazid ya mu je da shi ya ga gidan. Belloti ya dariya ya ce, kin fara tsorata kenan. Kin manta sanda na ce zan ɗauko muku motar haya guda ɗaya a je ko da ƙawayenki ne? Hajiyarki ta ce ai tunda na ce ba za a kai kayan jere ba, komai na zuba a gidana ba damuwa. In bari daga baya a haɗa dangi su zo su ga gidan daban, tunda ba shiryawa aka yi ba. Ba uban wanda nake jin kunya a danginki, tunda an riga da an ɗaura magana ta ƙare. Malam yana cewa zai haɗa dangi a ba su mota, ke da Hajiya kuka zaƙalƙale. Kuna cewa da sa'an nati 'yan ƙauye za a tattara a kai miki gida, za su lalata miki gida. Ba za a kwashi 'yan ƙauye su je ba, sai dai a tafi da keke kaɗai. Malam ya ce shi kuma ba za a je da ƙawaye ba, sai dai danginsa. Idan ba ku amince ba ki ba ango ki ɗaya. In ba za a da danginsa ba ke ma ƙawayenki ba za su ba. Kika amince kika biyo ni. Ai ban miki dole ba, in banda ke shashasha ce an ce miki aure wasa ne. Dan kin san gidan iyaye na ni kika sani, kuma a ƙauye fa nake. Ke Farida ban san baki da hankali ba sai da na aure ki, ke da hajiyar taki. Duk kwakwalwar tinkiya ce da ku. A haka kamar wayayya ashe banza ce. Ai gwara 'yan ƙauye ma da ke. Ke a jahilan ma kin fi jahili jahilci. Wallahi har kina da bakin zagin 'yan ƙauye, uban me kuka tara? Nawa ne da ku? Ta san laifinsu ne ita da Hajiya, su suka ce ba za a kai musu 'yan ƙauye ba. Ba za a je da kowa ba, ka a lalata musu gida. Duk suka hana. Belloti ya ce sa takalminki. Farida ta ga an yi tafiya ta fita awa ɗaya. Wuce yana ta waƙarsa yana cewa ka sa min waƙa ka canja min wata, ni wannan ta ishe ni. Waƙar su suka canja suka ci gaba da bi. Farida ta ɓe baki ta yi ta kwanta a bayan motar ta rufe fuska da mayafi. Belloti ne sa hannu ya yafe mayafin tare da cewa gashi nan na yi buɗar kai tunda ita kike buƙata a ɗauko dangi su miki. Kin rufe fuska kamar munafuka. Farida bata ce komai ba. Wuce ya ce amarya kayi kyau sosai. A kula da miji ko da yaushe a riƙa kawo mishi giya mai kyau domin yana son ta. Suka ci gaba da waƙar su, duk sun cika mota da hayaniya. Farida a ranta ta ce komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Dama mutumin ƙauye ina zai waye. Belloti ya ji tsakinta ya ce kwantar da hankalinki amarya, mun yi nisa a tafiyar nan. Na ga kin gaji ne, akwai katifa a katuwa a ɗakina, sai ka yi juyi sau uku baka faɗo ba, ba irin ta ɗakin ki ba. Juyawa Farida ta bata kula shi ba.
Suka ci gaba da tafiya, yunwa duk ta kwakule Farida, amma suka ce su ba za su tsaya ba. Giyar su ta ishe su. Farida ta ce, "Don Allah kar ku kashe ni a mota. Sai kunna hayaki kuke yi, ga gilas kun ki ku buɗe. Wannan wace irin masifa ce ne haka?" Belloti ya ce, "Kai, rabu da ita da Allah. Kar ka kula ta," saboda ya ga oga yana shirin ya ƙara yi wa Farida magana. Shiru Farida ta yi, ta ga abin nasu ba arziki. So lokacin Farida ta tana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yunwa, ga gudu ba na wasa ba, ga shan giya suna tafiya fa. Haka Farida ta buɗe jakarta. Ta ɗauko wata kaza wacce da magani aka haɗa mata wai ta gyaran jiki. Tunowa ta da ita saboda tsabar bala'in yunwa ta zaro ta daga cikin jakar tata. Ai kuwa ta hau cin kazarta tana haɗawa da maltina da ke cikin jakarta. Belloci ne ya ce, "Kaza aka ba bismillah." Farida ta ɗauke abarta da kan cinyarta. Ta riƙe a hannunta sai da ta cinye abarta ta har da kashin, sannan ta jefar da leda. Ba su suka iso Kano ba sai dare suka isa Sabon Gari. Wani ɗan gida ne mai ɗan kyau, ya sha tayas har da gate, gidan Uche kenan. Nan suka shiga. Farida ta ɗan ji sanyi a ranta, ganin gidan ba laifi. Yana da ɗan gyaransa, gidan ga haske ko ina. Belloci yana kulle mota ya ce, "Shigo min da kayana." Shi da zai mata iso amma shi za a ɗauko kaya. Belloti ya ciki abinsa yana miƙa. Farida ta ɗauki iya kayanta ta bi bayan shi. Ɗaki ne kato, ya sha tiles da toilet a ciki, sai katifa da sauran tarkacen girkin Belloti. Ɗakin tsaf da shi sai ya kura, da alama mai ɗakin baya nan. "Ina kayan nawa?" Farida ta ce, "Suna waje a kamfani, baiwarka ce?" Mari kawai ta ji Belloti ya kwashe ta da shi. Ya ce, "Kula wallahi, ba a gaya mun kowace magana. Idan ba za ki gaji da furuci anyhow ba, to za ki ga anyhow. Saboda zan iya miki komai. Dalla je ki ɗauko min kayana. Wallahi ina tausaya miki ne amma ba kya gani." Tsawa ya daka mata ya ce, "Fita ki ɗauko min jakata." Ai kuwa Farida ta yi waje da gudu ta ɗauko ta kawo. Ya ce, "Fara shara da mopping, bana son kazanta. Yanzu zan fita, kafin na dawo na ga ko ina tsaf." Farida hawaye ne ya zubo mata na tausayin kanta. Ta ce, "Wallahi gwara Tanko ma. Na rantse da Allah ba zan yafe maka ba." Belloti ya ce, "Bari na dawo. Za ki ga ba za ki yafe min ba. Ke da ake shirin a zo a sha amarci kuma kike so ki zo da wani zancen banza." Manal kuwa ana tafiya da Farida bayan mutane sun watse, Hajiya ma tafiyar da ta yi gidan yayanta. Sa'an ne suka zauna za su gyara gidan zuwa gobe su tafi. Sun fasa kwana ukun da suka ambata saboda irin wulakancin da Hajiya ta yi musu akan kai Farida daga malam ya ce aje da su su ga inda Farida za ta zauna. Manar kuwa jin jikinta ba daɗi, kullum canji take ji, sai ta tafi wajen mai kemis Salisu ta ce, "Test za ka yi min na ciki." Salisu ya ce, "Bari na tura ki wani lab, akwai ƙawata tana private, ki je su yi miki a can. Idan ya wuce unguwar nan ba inda zan je, ka san ina da aure," ta faɗa. Salisu ya ce, "Ga wajen can yana facing ɗin kemis ɗina." "Okay," Manar ta furta tare da tafiya wajen. Kuɗi ta biya tare da mika musu takardar da Salisu ya bata. Gwajin da ya kamata a yi mata suka yi mata, ya tabbatar tana da cikin wata 2. Result suka bata. Manar ta koma wajen Salisu tana murna. Ta ce, "Alhamdulillah na tsallake shiga layin juya." Salisu ya ce, "Na taya ki murna." Manal da murna ta dawo gidan malam, aka ga tana ta murna. Hajiya Sharifa ce ta ce, ita da suke dan wasa, ta ce, "Manal, me haka na ga kina ta washe baki kina murna?" Zuwa ta yi da ita ta ce, "Sirri ne, zan faɗa miki, ciki ne da ni wata 2, amma kar ki faɗa wa kowa." Ai tana gama faɗa ta ranga da guda. Ai kuwa aka yi kanta ana tambayar me, ta ce an ce kar na faɗa, Annatu ce za ta yi miji. Ai kuwa zance ya watsu, kowa da abin da zai faɗa, ana murna. Annatu tana jin su ita ma ta ji daɗi. Manal guduwa ce ta ɓuya saboda kunya. Yanzu yana shigowa Manal ta bashi takardar tare da furta, "Yaya, ungo karanta," ta fice da gudu. Bai san menene bai buɗe yana dubawa, dariya ma ta bashi ganin ta gudu. Takardar ya jefa mata a ɗakin Annatu. Suna ta cikin murnar ne Fuzal ya zo ya gaishe su. Annatu tana wajen ya haɗe cikin ƙananan kaya farare ta. Bayan sun gaisa Hajiya Sharifa ta ce, "Oh, irin wannan wando naku na samari.
Idan fitsari ya matsi mutum ai sai ya yi a wanda kafin ya je. Anatu ta harare ta, wai siriki ne, ba a wasa haka, za ta ba shi kunya. Fuzal ko a jikinsa shi bai ga wani abun kunya ba. Su a garin su ma ai ba wani abun kunya ba ne ka je ka rungume surukar taka ku gaisa. Har ya tafi ba su haɗu da Manal ba domin tare da Amir suka zo. Sai yamma Liz ya turo Tanko da mota ya ɗauki Manal, suka yi sallama da sa Annatu ta musu kyautar atamfofi. Annatu na ta kala uku har da les da shadda. Fuzal ma kuɗi ya ba su sosai, sannan ya ce gobe zai turo direba ya kai su har can gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.